Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin na.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Nan na ji kina cewa idan kin sai data kina so ki amfani da shi na baki wahala sosai.
Wallahi kuwa abin yana bani haushi.
Ke kuma kin ce min idan kika sai data yana saurin sulalewa, ran nan kina kallon matan gida ma kuna sai data ya ƙare.
Kai dai bari, abun takaici.
Ke kuma kika ce min idan kina so ki sa kuɗi a wallet ɗinki yana daɗewa bai shiga ba, gashi kuma kina a uzurce.
Wallahi sometimes ji nake ma kamar na goge data app ɗin.
Ke kuma kin mun ƙorafin cewa kamfanin datan nan ba su da wani ofis ɗin da zaka kai ƙorafi idan wata matsala ta faru da kai.
Ni shine ma abin da ya fi komai ɓata min rai.
Ni kun taɓa ji na yi ƙorafi?
A'a, a'a.
Amma ya aka yi haka?
Kina amfani da Fahad Data MG. Su sun wuce da duk wannan ƙorafin. Ko ka ci bashi a layinka, za ka iya siyan data. Za ka yi business ɗin data, ka dinga siya a wurinsu kuma kana siyarwa. Sannan za ka iya biyan bills kowane iri. Za ka iya duba sakamakon jarabawa NECO da WAEC da sauransu. Sannan kuma uwa uba, za ka iya canja katin waya zuwa kuɗi ka kuma cire abinka lafiya lau. Za ka yi komai cikin daɗin rai kuma sannan cikin sauƙi da farashi.
Ka ce duniyar sabis kenan.
Sunan da ake ce musu ma kenan.
Amma to, za mu iya biyan kuɗin abinci ta cikin app ɗin?
Inda wannan ya san bazan ce kuɗin kitso ma za ta iya cewa ta cikin app ɗin za ta biya.
Fahad Data NG, duniyar service inda babu cizon ɗan yatsa, babu ƙorafi. Ku sauke manhajar ku yanzu a Play Store ko App Store, kuma kada ku yi amfani da shi ko kaɗai, ku sanar da 'yan uwanku.
Ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Waye ne?
Balbela ce.
A ke ba Balbela ba ce.
Amma ita ta aiko ni.
Ina zuwa. Za ki iya shigowa.
Sunana Maya.
Ai ko ina jin sunan nan a bakin Balbela. Wai me faru da ita ne? Ba ita ba labarin ta, wayanta ma kwata-kwata baya tafiya.
Tana can, bata ma san inda kanta yake ba. Bata da lafiya sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa da ita ne?
Ke, ni wallahi kwana biyu ma ko online din bana hawa. Saboda wayata tana gurin gyara.
Ke ma dai da mammakon tsiya, ki rage ciki ki sayi wata.
Yanzu ina naga kuɗi?
Minti ɗaya zan yi waya. Ina kika kuɗi ko?
Ban da ko biyar. Wallahi.
Hello?
Mataimakiyar shugaban mata ce. Na bar wayar ne a inda na zauna.
A'a, ranke daɗe, ya za a yi kenan da ita?
Ka ajiye min ita, duk inda kake gobe zan zo na karɓa.
Na gane, na gane. To shi kenan, Allah ya kai mu.
Dama na riga na faɗi miki ko? Maganan balbela aje shi tukuna sai ta samu lafiya. Kin gane? Kuma abin nan da na faɗi miki kuɗin kar ki manta.
Naji.
Eh?
Naji.
Haka za ki sai da shi. To, shikenan. Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya tsare.
To, na tafi.
To, shikenan, sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, sunkuya! Sunkuya!
Eh, ina jin ka. A ka gane, yanzu zan fito. Ina so ne in je sakatariya, akwai wani ɗan meeting da nake da shi, daga nan sai in zo gurinka. Ok, ba damuwa, eh, hakan ma yayi. Yawa. Ke ma fita zaki ne?
Eh wallahi, ina so na je na duba jikin mama, kuma daga nan zan je na ga likita. Kasan ya ce idan na dan fara jin wani sign a jikina, in je ya duba ni.
To, Allah ya tabbatar da alheri. I'm sure you'll have a child of your own.
Amin. Bye. Hello? Babe. Za ka kana jira na. Gane dai fitowa yanzu? Ma da kai a daidai Ahmadu Bello. Eh, gaskiya ma ba da mota ta zan tafi ba, sai dai mu hau mota ka, ni kuma zan ajiye mota na a wurin. Okay, to sai na zo.
Assalamu alaikum. Haba da muna, sarkin haƙuri. Me yasa kake fushi? Ba halinka bane, bai dace da kai ba. Kana ji? Ka yi haƙuri. Na karɓi duka laifina. Ka ji babe, kai fa damo ne sarkin haƙuri.
Kira ni da suna Damu ko kuma ki kira ni da kowane irin suna, amma ki sani wallahi kina cutar da ni, kina shiga hakkina. Kin san cewa ba na iya cin abinci a waje, ni da gidana a ce ina cin abinci a waje? Eh, ni da gidana a ce ina cin abinci a waje? Kin mai da ni kamar almajiri? Eh, yanzu a ce tun safe ban sa komai a cikin cikina ba. Can you imagine irin wannan abun?
Ka san bani da ikon yin hakan, dole sai na yi aiki na. Kuma duk wanda ya auri doctor ko nurse ya san ba zai samu enough lokacin ta ba.
Allah, kada ki gaya mun magana da za ta ɓata min rai. Na ce kada ki gaya mun magana da za ta ɓata min rai. Wani irin abu ne gida bai ƙoshi ba da za ta je ta ƙoshi? Eh? Ni yanzu nan ina jin yunwa, ina buƙatar ki, amma ki je ki dinga kula da wasu mutane a waje?
Kai haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka.
Ta Allah gafara ba sai ki ta magana cewa a yi haƙuri haƙuri, kuma ba a ganin sa a aikace. Ba a ganin sa a aikace.
To ai bani da ikon yin hakan tunda ba ni nake tsara lokacin zuwa asibiti ko dawowa ba.
Ɗauki, ɗauki su ƙara kiran ki, ki je ki kula da su. Ki ɗauka su ki je ki kula da su. Ki je ki kula da su.
Ni kashe wayan ma zan yi. Kai haƙuri, bari in kawo maka approach kafin na san abin da za mu yi. Sorry.
Idan a siyasa ne, yau ɗin nan yau aka naɗa ni muƙami.
Haba. Da zero kake kenan?
Zero decimal point ma. Kina mamaki ne? Ni fa har yanzu, har yi maganan nan da nake miki, ina mamakin irin wannan gamo da katar da na yi. A ce matar da nake so sama-sama ta ɗauke ni ta tsunduma ni a gidan matar da ta zo daidai da muradina.
Yau dai mai daɗin baki ce kenan.
Au, daɗin da baki ma kika ɗauki al'amarin yaban na kenan.
Eh mana, to ai na ga sai kushe tsohuwar zuma kake yi. Anya.
Wanda baki sani ba, abin da zuciya ta aminta da shi, duk abin da gangar jiki zai samu wannan garaɓasa ne, bonus.
Kada ya fa a ce ni ce bonus ɗin. Ka zo da abar ƙaunarka har gidana, ka tsinci bonus kuma a gidana.
Tashi, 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 baccin ya isa haka.
Oh, wai bacci ma nake yi?
Mummunan bacci ma ko har da munshari. Kina mafarki. Ina son farin bedsheet. Ke fa wanne kala kika fi so?
In ba ma da rigima ba. To ai da fruit ɗin ma ka fara sha. Idan na zo ba sai na maka wani dabara ba.
To an yi mamaki ki bani. Dama akwai wata waya da zaki iya amsa ta ba a gabana ba.
Gulma ce fa irin ta mata. Idan ka ji amfanin me zai maka? Haba darling. Yaushe ka fara gutsuri tsoma?
Kina ji, dan Allah da zaki min wata alfarma ki kashe wayan nan. Yanzu kina gida, ai lokacin mu ne ko sabon mu huta.
Yanzu nan zan kashe, sako ɗaya kawai zan tura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai.
Hello? Yaushe? Subhanallahi. Gani nan zuwa. Wai Rama ce ba ta da lafiya. Shine aka kira ni.
Yanzu so kike in tashi in kai ki in sake dawo da ke?
Ka san zan so haka. Amma kuma ka san ai ban san lokacin da zan dawo ba. Dole sai na san halin da take ciki sannan zan iya tohowa na barta.
Gaskiya fi sabilillahi aure zan ƙara.
Aure?
Of course yes. Sabida ki a matsayin ki ta mata aure kin zama inuwa giginya. Wasu ne suke amfana da ke, gida baya amfana da ke.
Ka yi haƙuri. Ka san ina wannan aikin ne saboda ɗimbin ladan da ke cikinsa.
Amma wallahi ba don haka ba, ni da tuni na daina.
No, ki gaya mu, akwai wani abu wanda ya fi aure lada ne?
Eh, shi ma ai ceton ran al'umma lada ne. Ina so na tashi daga cikin masu babban rabo ranar lahira. Ka gani ko suna sake kira na? Maybe jikin nata ne ya tsananta. Kai haƙuri. Yawwa, spaghetti ne favorite ɗinka ne. Saura kaɗan sai ka sauke ka ci, kaji? Sorry. Baby, baby, baby yanzu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Yau barka ne.
Yawa. Ina mai gidan ku da Allah?
Yalla bai?
Eh.
Yana ciki.
Okay. To na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Yawa, salamu alaikum. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Bismillah, bismillah, zauna.
Ah, lalle. Bismillah. Ya harkoki a kasuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya barka dai.
Suna na Honorable Miko.
Baki.
Wani aboki na da muke harkokin gine-gine shine ya bani labarin wannan wajen akan irin sauƙin kayayyaki da kuke da shi da inganci. To sai na ce to bari in zo in ga yadda abin yake.
Kwarai da gaske, mu kan harkan sauƙi ma shi ya tallata gurinmu.
To masha Allah.
Tabbas.
Eh, to hakan gaskiya yana da kyau. Domin shi ka san sauƙi ko yaya yake mutum ya same shi, to yakan ji daɗi a ransa.
Tabbas haka ne.
Eh. To akwai wasu gidaje da nake ginawa guda 12. Yanzu an kawo matsayin da za mu ɗora ɗakin. Saboda haka rodi nake nema da kuma siminti. In ya so, idan Allah ya sa muka samu sauƙin da muke samun labari ko kuma abin da ya kawo mu. To bi iznillahi ta'ala nan gaba duk wasu ayyuka na, duk wasu gine-gine na da ma ƙarashen abin da za a yi a gina duk sai mu yi a nan, dan na ga kuna da komai da muke buƙata.
Ai komai da komai muna da su a nan gurin.
Masha Allah.
Kuma in dai maganan sauƙi ne da kake nema, to ina mai tabbatar maka to ka dawo nan gurin da saye-sayen ka na komai da komai.
To ka san an ce wai zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Tabbas haka.
Yanzu abin da za a yi, na ji daɗin wannan, a buga min lissafin rodi trailer ɗaya.
Na'am.
Da kuma siminti.
Na'am.
Shi ma trailer ɗaya. Sai mu ga yanda abin zai kasance, in ya so yanzu sai in tura kuɗin insha Allah.
To babu damuwa. Babu damuwa.
Yawa.
Kai baka da aiki sai canja hotel?
To ai hadari ne a ce mutum kullum yana da wani ɗaya da ake samun shi.
Ina kuma zaki?
Anguwa.
Ah, unguwa wajen suwa kenan?
Sai kin san inda zani?
Watan kenan ba za a san inda zaki je ba ko? Wai siya miki wannan waya?
Tawa ce.
Taki. Ba ke kika siya ba, wai siya miki?
Na taɓa tambayan ki waye si miki mota?
Babban rashin sa'a da na yi a matsayina da na kasance matsayin matanka.
Ai goge kika farar sa'a, sa'a ma fara wallahi. Tunda in ba ni din ba wa zai aure ki? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Umma, wai ina Hannatu ne za ta je na ga ta fita?
Wannan ma fitan da kika ga ta yi yanzu, cewa ta yi ba za ta dawo yau ba sai gobe idan Allah ya kai mu, wai kawarta tana birthday.
Gobe kuma? Kuma aka bata ta fita?
To me a ciki? Ba fa ita kaɗai za ta kwana ba. Sabga ce ta ƙawaye.
Yanzu baba, shekarun Hannatu har ya kai a sakar mata linzami haka? Har wata fa babban waya na gani a hannunta fa.
To bakin ciki zaki mata, Allah ya bata saboda Allah saboda Annabi? Allah ne ya bata, dan Allah ku cire idan ku akan ta.
Ai ba zai taba ganin laifinta ba, ba zai ga laifinta ba. Yanzu ma fitar da za ta yi 10,000 ta ƙirga ta bashi. Kuma bai tambaye ta ma a ina ta same shi ba.
Haba baba.
Me haba din a ciki? Menene haba din a ciki? Eh? Bakin ciki zan mata, Allah ya bata. Dan Allah ku cire idan ku akan yarinyar.
Wannan babban kuskure ne.
Ha? Kuskure dai kowa na yi. Sai dai fatan Allah ya shirye mu.
Shikenan, tunda da ni kake misali shikenan zaka ga abin da nake.
To ƙarya ne, ba abin misalin bace ke?
Ina kuma zaka je? Ai wajen ka na zo fa.
Au. Ki ce mun business ya zo.
Saboda mun haura mun hau mun sauka.
Yaya?
Sirrin wata na zo ka bani.
Wace ce wannan?
Sunanta Raihana Ahmad na Maroko.
Na Maroko, na Maroko. Allahu akbar, na Maroko. Yaya jikin nashi?
A'a. Ka san shi ne?
Eh, ba zan ce shi na san shi ba can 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 can. Matar shi na sani, ita uwar Raihan.
Eh.
Ai tsohuwar budurwa ta ce.
Idan dai har ganin da ƙawarmu ta yi tare da ni da ke ya tayar maki da hankali, ki kwantar da hankalinki, babu wata matsala da za ta faru.
Babban matsalar ita ce, za mu tashi daga aminan juna mu koma abokan gaba.
To tun da haka ne, ni ina ganin zan haƙura da hulɗa da ita. Ci gaba da mu'amalar mu ne da ke kawai. Ya yi miki?
Iso.
Wannan alkawari ne na ɗaukar miki. Don haka ki saki ranki kawai, ba wani abu.
To shi kenan.
Bari mu ɗauka.
Wai na ga yanayin ki ya wani canja ne.
Wata aminiya ta ce ta ci amana ta.
Au, kamar yadda muke ci kenan mu ba.
Ban gane ba, me kake nufi?
Kin gane mana. Ai bai kamata ki damu ba akan an ci amanar ki, saboda abu ne mai wahala ka rayu baka ci amana ba kai ba.
Me kake nufi? Ai ba za ka gane ba, saboda kai baka da kishi kwata-kwata.
Akan me zan yi kishi akan mace? Saboda idan kika tsaya kika yi la'akari, kina da miji yanzu, sai yanzu na kishi a kansa, ko kuma kina da wani wanda kike bi Shi ma sai in zo ina kishi a kansa. An aka bi rayuwa a haka, ai kawai rayuwa za ta kasance a cikin kishi za ta ƙare. Bari in gaya miki, ni fa kishi shine kuskure ɗaya da ba zan taɓa aikatawa ba.
Sani kai matarka ba ta komai shi yasa.
Ni na baki tabbacin haka a kanta? Abu biyu ba na yi akan mace, da kishi da kuma bincike a kanta. Ke ma haka ya kamata ki zama.
A'a wallahi, ni dai dole in kishi akan abin da nake so.
Amma ba ya kamata ki gane cewa duk mai gumawa in an guma mai ya kamata ya gum. Ƙwarai kuwa, saboda yanzu ki ɗauka yanzu Rahama ya za su ji in ta ji labarin cewa ni da ke muna nan tare? Ko kuma yanzu Sahabi ya zai ji shi ma in ya ga muna tare? Kin gane ai? Saboda haka kawai ki daina kishi akan wani magana cin amana.
Ba za ka gane ba.
Oh, ke ai ina jin kin gane.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000. 200,000? Ta yaya ka samu? Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa sabanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Rama, ashe kin samu sauƙi. Ya jikin? Ina Amina?
Ita ne ma na zo ka kira min saboda waya na ya mutu.
A'a, kamar ya kin zo kira? Aminan da ta tafi ta a tanjin naki?
Eh, ta zo, amma dai yanzu da Allah ya kira min ita.
Hello? Ranka ya daɗe.
Ba shi ba ne. Ni ce.
Rahama, me ya haɗa ki da wayan mijina?
Na je inda kika je ni. Me yasa kika je wannan gurin?
Jawo ni aka yi.
Ke kuma sai kika bi?
Ina mijina?
Ina nawa?
Mun rabu.
Ki bar abin nan har abada. A zauna lafiya. Kin ga dai a yanzu ma bana jin daɗin jikina. Haka nan na fito saboda wannan matsala.
Sahabi na tare da ke?
Kamar nawa da ke ba?
Kenan biyu kika min kenan?
Duk ba su kai ɗan nan ba a wajena. Ki bar gurin nan yanzu, ni ma zan tafi daga nan.
Alƙawari.
Ya.
Shikenan.
Ta bar gidana ne sai ta tafi wani gida rigima.
Rigima kuma?
Eh wallahi, akwai wata mata ne da ta karɓa kuɗinta. Sai mata kuma ta koma tana cewa ai Amina ce ta karɓi kuɗinta. Ita kuma Amina ranta ya ɓaci sosai. Shi ne ta ce za ta je har gidan matan su yi ta ta ƙare. Ni kuma na ga ina ta kiran wayanta ta ƙi ɗagawa. Shi na ce bari in biyo gida in gani ko tana nan. To dai tunda na kira na ga bata ɗaga ba, na ji a raina ba ta tafi gidan ne.
Amma Rahama, hankali ya yarda da wannan? A ce ta tafi gidan mutane rigima? Ya dace haka?
Abin da ni ma nuna mata kenan, dan ita rigima in an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba.
Babu komai Rahama, za ta zo ta same ni wannan. Za ta zo ta
Insha Allah ma tana hanyar dawowa don ta baro gidan. Kuma kaga ba ma laifi ba ne don ta ba haƙƙinta. To, ni dai zan tafi. Sai an jima.
To Rahama, ki gaida gida, na gode.
Akwai wani mashahurin malami da nake so mu je mu gani a Gujungu. Amma shi dai matsalar shi sai an kai ta can.
Nawa za a bashi ya zo shi?
Gurgu ne. Duk wanda yake so ya gan shi sai dai ya je can, baya taɓa barin gidansa.
Wannan kuma sai dai idan mun jarraba ko ina mun ga babu sa'a tukunna sai mu je shi ma don ba mu da zaɓi. Amma duk abin da za a yi yanzu sai dai mu samu wanda zai mana aiki ko kuma waɗanda za su yi mana aiki daga inda suke.
Allah ya sa maka a kai wannan wurin.
Amin. Hello Raihana.
Kina gida?
Eh, ina gida.
Aya ta zo gida ne?
A'a, ba ta nan, me ya faru?
Ta karɓi mota ta, ta ce za ta yi uzuri. Har yanzu ba ta dawo ba, kuma wayarta ba ta tafiya.
Ba ki je Wudil ɗin ba kenan?
Na je har na dawo. Ai ba da mota nake zuwa ba, saboda daga Wudil cikin ƙauye ake shiga.
To ba ta dawo ba dai, wataƙila kuma wayanta ne ya mutu.
Baba ne ya ce yana so ya je ya ga Nadiya. Ya za a yi?
Amma wallahi wannan tsoho da shegiyar rigima yake, me zai je ya mata wai?
Haba mama, ya uba yana so ya ga halin da ‘yarsa take ciki. Shikenan sai a ce rigima, kina ji? Ki gaya wa Anas da Amir su ɗauke shi su kai shi sama. Ha.
Tun kai ba wannan ba sai shegen karan bani.
Ka kyauta ai, ka cika ɗan halak.
Ke ma kin kyauta. Wannan ai ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne kenan?
Yi mana.
In kai ka gidan ƙawatawa, ka koma kana neman ta?
To wani abu ne, ke ma ba gashi da wani na ganki ba? Ke ma kin ga abin da kika aikata.
Ai ba abokinka ba ne. Ni kuwa ƙawata ce.
To shikenan, ya haƙuri.
Kaka damu, ba wani batun haƙuri. Ka zuba ido ka ga abin da zan yi.
To me za ki min? Harka ai haka take. Zancen banza.
Hello Jamil.
Eh, ga ina ƙara su. Okay.
Wannan yaron da ya ci mutuncinmu a gidan rediyo, bai kamata mu bar shi haka ba. Kai ya wuce kwana 3 a duniya.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Ba haka za a yi ba, don aka yi haka akwai matsala.
To me kake jin tsoro? A zarge mu? To a zarge mu mana, sai me? Bincike kawai za a yi, kuma ba za a samu wata hujja ba. Ba shi kenan ba?
Wato ranka ya daɗe, siyasa muke. Duk da dai kafi ni saninta, amma a halin da ake ciki yanzu ranka a ɓace yake, kuma da yiwuwar ka yanke hukuncin da bai dace. Ni ina gani duk mutumin da zaka iya mai da shi aboki bai kamata ya zama maƙiyi ba.
Waye abokin namu? Wannan ba zai taɓa zama abokin mu.
Ranka ya daɗe, zai iya zama idan aka yi abin da ya dace. Idan aka ba shi kuɗi, aka yi mishi alƙawura, sannan kuma aka haɗa da barazana, ba abin da ba za a fasa ba.
To, idan hakan mai ɓullewa ce kai, idan kuma ba ta ɓulle ba, ka kashe shi kawai. Kau da shi.
Ba damuwa ranka ya daɗe.
Dama na son tambaye ka, menene update na yarinyar nan ne?
A ai lokacin ta bai ba yanzu, har yanzu tana cikin lokacin ta saboda sati 2 aka bata. Kuma a halin da ake ciki ma yanzu Amira ta ɗan matsa mata, tana kuma yi mata barazana.
Okay. Okay. That's fine. It's all right.
Mara mutunci, ya aka yi ne?
Au, sunana ma kenan?
Sunanki kenan mana. Yanzu sabida Allah yaushe rabon da ki ɗauki waya ki kira ni? Haba, in ban kira ki mara mutunci ma da wanne suna zan kira ki? Ai sunanki kenan.
To buƙatar hakan ce bata taso ba. Amma da yanzu da buƙatar hakan ta taso ba gashi na kira ka ba.
To, me ya faru kuma?
Kuɗin motar nan nake so.
Ban gane ba. Kuɗin mota kuma yanzu kike son kuɗin mota? Yanzu ba waya ba komai sai kawai kice kuɗin mota?
Yanzu yanzu nake son kuɗin motar nan, don Allah ka bar maganar wasa.
To gaskiya yanzu abin da zai faru sai dai na kirawo wanda zai zo ya ba da kuɗin motar nan yanzu, domin ni kan ba za a samu kuɗin nan a wajena ba.
Kira shi kawai.
Baba, kaga dai halin da take ciki. A halin yanzu babu wata hanyar sadarwarta da take aiki. Abin da kaɗai ake iya fahimta a tattare da ita shine idan tana bacci ko idan tana farke. Yanzu dai a farke take. Ka daina damuwa baba. Insha Allahu Allah zai kawo maka sauƙi daga kai har Nadiya. Idan har kina jin abin da nake faɗa, baba ya ce insha Allahu zai roƙa miki Allah ya tashi kafaɗinki ko da kuwa a ce a madadin nashi tashin ne. Insha Allahu ma baba, daga kai har ita Allah zai tashi kafaɗinku.
Mataimakiya, mataimakiya.
Sanata kenan, kai ka yi tsammanin wannan matsayin daɗi yake min ne?
Au, ba kya so ne?
A'a. Ina so a ƙara min matsayi.
To ai babu damuwa, sai a ƙara miki.
Ya zamana ni kaɗai nake leading kuma babu mataimakiya.
To yanzu wanne kike so a baki?
Wanda ya dace da ni mana.
To shikenan. Bari zan yi tunani a kai.
Sanata nawa.
To ya za a yi?
Hello Kaltume.
Kina gida?
Eh, ina gida.
Zan zo anjima.
A'a, don Allah kai ki zo.
Me yasa?
Mai gidana ne ya ce baya son ya ƙara ganin ki a cikin gidansa. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ga dai dama ni da ke ƙawancen nan ba wani nisa yi ba, kuma kowa da sabgarsa. Kawai dai a yi haƙuri.
Shi mijin naki me na yi masa?
Kaltuma, kin san fa abin da ya faru da ke da ƙawarki, irin ɗiba albarkar da kuka yi a social media ba wanda bai gani ba. Ba namijin da zai so a ce ɗaya daga cikin ku ta zama ƙawar matarsa.
Na gane, na gane. Daman sirrin Rihana ne da ke nima na samo miki, amma tunda haka ta faru shi kenan.
A'a, Kaltuma, in wannan ne ai za ki iya gaya mun ko da a waya ne.
Babu dalilin da zai sa in gaya miki, tunda ni ba ƙawarki ba ce yanzu. Ni ma zan ajiye shi a wajena, ila zai min amfani nan gaba.
Dan Allah ki haƙuri, ki tuna umarnin mijina nake bi, ba wai na ki ba ne.
Ai haka ya kamata a yi, ki bi umarnin nasa. Irin wannan mijin? Umarni? Uf.
Ya. Ina da wanda zai ba da 1.5. Saboda kin ga fentin ma gashi nan tayan ma duk ta koke.
Haba dai, waras da idonka. Wannan mota ne zaka taya ta haka? Sai ka ce na sato?
To, ina takardun mota?
Na rasa inda na jefa ne, amma zan sa a kawo ma daga baya.
To shikenan. Idan kina son ki siyar farashin da kike so, sai ki je ki nemo takardun ki kawo. Sai ki siyar.
To kaga. Duk haka ba zai kasance ba. Kawai koma waye an sallama masa rabonsa ce, ya zan yi.
To shikenan. Ah, mu je ko?
Ga kin motan. Saboda ni gaskiya ba za mu je tare ba. Akwai aikin da muke yi a ciki sosai. Ina ga ku je ku haɗa layin ku a gama shi normal. Duk yanda ake ciki da Allah sai ki mun magana. Yawwa. Eh, ba ki da matsala fa, ba ki da kes. Mutumina, a haɗa layin nan da kyau. Eh, a haɗa shi.
Kwana biyu bana cikin hayyacina ne, amma na kusan dawowa. Gaskiya ya danganta. Ni fa bana soyayya da kowa yanzu haka, kuɗi kawai nake nema. Zan zo na karɓa. Bara na gama abubuwan da suke gabana, in ya so sai mai magana.
Malika, kwai ina motar ki ne?
Me yasa kike tambaya na?
A'a, ba kawai na ɗauki abin da zafi ba ne ba, kawai na ga ki nan amma babu mota.
Tana wajen gyara ne. Hello Ilu. Kuna ina ne? Alright then, ga nan zuwa.
Talauci masifa ne.
Wato kai duk motar da ta yi dare kai kake shigar da ita kenan.
Ai na fi son cinikin da babu fitila a cikinsa.
Gaskiya ka burge ni. I like you.
Allah ko?
Ka burge ni sosai. Sannan kuma ga sunanka mai daɗi, King Amir. Kai King ne?
Ya, shi yasa ake faɗa.
King na me kenan?
Na soyayya.
Wow, really? Ka san ko ina son soyayya?
Allah, to me yasa?
Saboda a nan rai yake fakewa.
Na gane.
Ai shi yasa nake son wata waƙar Nura M Inuwa wanda yake cewa wanda baya so ku tambaye shi da me yake more rayuwa.
Wow. Wato kenan idan na fahimce ki a cikin so kike ma already.
A'a, Ina dai cikin lalabansa.
Ah, to ki ce duk jirgi ɗaya ne ya ɗauko mu kenan.
Kuma jirgi ɗaya ne zai sauke mu ba?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bobo. Gashi kuma za ka tafi baka mun booking ɗin ticket ɗina ba. Ka san na faɗa maka zan yi tafiya.
Sauke manhajar BP domin ana booking na kowane tiket a kai.
Kana shirin tafiya ka bar ni, kuma ka san bani da dollar card ba, kuma ka san da dollar zan biya wannan.
Sauke manhajar BP, kin gama da matsalar sarrafa dala.
Hayati?
Na'am.
Kuɗin katin wutar lantarki kar ka tafi kati ya ƙare mana.
Na sa miki kuɗi a cikin manhajar ki na BP. Za ki yi amfani da su domin biyan kuɗin NEPA bill ɗin.
To shikenan, mun gode. Sai ka dawo.
Yaya?
Na'am.
Ya batun registration ɗinmu?
Sauke manhajar BP. Za ki yi registration ɗin duka a ciki.
To ai ni ma app ɗin data na baya.
Ke ma ki sauke manhajar BP. Kina yin downloading ɗin manhajar BP kin ga ƙorafi akan data har abada.
Duk wata buƙata ana biyan ta da manhajar BP.
A manhajar BP muna da eSIM na masu fita ƙasashen waje. Kirani, Data Voice.
Nambobi na Smile, Recharge Card da kuma Alpha.
Akwai gift card ga masu son yin kyauta, biyan kuɗin jarabawa, WAEC, NECO, JAMB da sauransu. Za ku iya mai da katin waya zuwa kuɗi. Za ku iya cire kuɗin ku a koda yaushe kuke buƙata.
Ku shiga Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar BP a wayoyinku.
Manhajar BP domin magance dukkan matsalolin cinikayya.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba sai dai Dubai.
Wannan ai sai dai India, ya fi ƙarfin Dubai.
Kyau da inganci a lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa naga ana taya ni a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalli lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kala nuna kamar bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ai ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Amma fa gaskiya sarkin hanya ba matsala. Tun da zai ke cewa gashi nan zuwa, gashi nan zuwa, amma har yanzu shiru bai
Kuma kaga bai saba yin haka.
Amma Alhaji, me yasa ba za a kira wani direba? Kada kai amaryar nan bai
Alhaji Abbo, daga Lagos na tafi Kwanni, kwana na 2 ina gurza inji akan
Ji da kayi juyen bakin mai don kar samu matsala a hanya.
Ina Alhaji, ai irin wannan tafiyan zan iya maimaita ta guda biyu ko uku. Saboda kafin na tafi sai da na yi amfani da Tukana SE40 lubricant na AA.
A lalle fa ai kai ka kure a daka kawai a fito a tafi.
Yanzu kai har ka gamsu da jin sunan man da ya faɗa ne?
To ai ni da Tukana Premium na AA da shi nake juye, Alhaji.
Ina 'yan matan amaryar, ku zo mu je.
Natsuwar dai in ji kai ma ka samu natsuwa ta hanyar amfani da Tukana SE40 da kuma Tukana Premium na AA Rano Lubricant. Masu manyan motoci kuma da tractors an samo musu da Subra Super man inji kenan da ke kwantar da hankalinku da na motocin.
Ana samun sa a gidan man AA Rano da ke City Gate Abuja, ko kuma gidan man AA Rano Depot da ke Jabi opposite Jabi Garage Abuja, ko kuma tuntuɓi mu akan lamba 14 Western Bypass opposite Shehu Kangiwa Sakatariyar Sokoto, ko kuma AA Rano Birnin Kebbi Service Station
kusa da gidan Sarkin Zabarmawa,
ko kuma a lamba 23 da 24 Emir Halil Road, gidan man AA Rano Filling Station da ke Birnin Kebbi opposite Mechanic Village, Birnin Kebbi.
AA Rano Lubricant daga kamfanin da ya damu da lafiyar injinan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Kamar yadda aka sani, ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da Ɗan Gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, na shahara akan fitar da aljani kowane iri ne. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na gado, sannan akwai wanda ake tura mutum shi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata, zai riƙe mata ma'aifa ne. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuran shi. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani mai zuba mutum cuta a jiki. To yanda al'amura na yake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake yin ciwo. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Albishirinku mutanen Makka da Madina, nesa ta zo kusa. Kamar yadda mutane suka sani, yawanci ta waya na yi ma mutane da yawa aiki a garin Makka da Madina. To yau nesa ta zo kusa. A cikin watan Rabi'ul Awwal 10 gare shi zan shigo in gudanar da aiki na kamar yadda muka saba insha Allah. Waɗanda suke a garin Makka da Madina za su iya mun WhatsApp kamar haka saman lamba ta mai 89 79 68 17, ma'ana 89 79 68 sai 17. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya kiran lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke kuma cikin garin Maraɗi za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka ji inda hanya ta rabu huɗu, akwai shaguna. Da ka tambaya da Malam Tasi'u Ɗan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai Ɗorowa layin leda, ko ku kira lambar mu kamar haka. Duk inda kake a faɗin duniya, inda ka samu lamba ta, zan gudanar ma da aiki da izinin Allah in raba ka da shi kai tsaye. Kamar yadda mutane suka sani, ina aika da dama kala-kala insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhaji kenan. Yauwa. Na ji kamar ɗazu kana maganan flazan ka da aka gama. A ina ne? Dan ka san sista na tana neman shago fa, za mu fara business.
Aiko kin ga gurin santa ne na business sosai.
Masha Allah. A ina yake?
Ai tana nan farko farkon Ahmadu Bello Way. Kina zuwa tana nan.
Eh, gaskiya gurin nan santa ne na business. Yaushe za mu je mu duba?
Ai ko gobe ne. Bari na tura miki lambar yaro na don shi ke kula da gurin.
Ok, tam shi kenan.
Saboda baki ga yadda mutane suke matuƙar son plazar nan ba. So gara kuma ku je ku zaɓa tun kafin mutane su riga su gama.
Thank you so much, Alhaji.
Ai babu damuwa, kuma ina so ki sani cewa shekara 2n farko ma kyauta na baku ba tare da biyan ko sisi ba.
Alhaji kenan. Na gode sosai.
Ai babu damuwa, girman ki ne. Yanzu daga nan ina ma kika ce zan aje ki?
Zan je in ɗan yi shopping ne kafin ƙarasa gida.
To shikenan. An gama, shugaban sanata.
A'a, shi ne sabon mukamin da aka bani kenan?
Kwarai kuwa, ko bai yi miki ba ne?
A'a, wani mukami ne ya fi wannan kuma?
To tashi mu je na raka ki. Na aje ki ko?
Ina gadan nan da in ka baro Gombe. Checkpoint ɗin nan da sojojin nan suke. Kawai yarinyar nan sai ta ce ta rantse da girman Allah idan bai faɗi gaskiya ba.
Yau ba ka da dama fa.
Ta rantse da Allah, ta ce maka ka san Allah, idan baka gaya min gaskiya ba, idan ba sai na samu aramin nan ba, ni nake.
To wai shi ya gayin yayi?
A'a, shi mantawa ya haɗa a Bluetooth ɗin motar yarinyar. Kawai budurwarsa ta yi ma voice note. Ina danna kawai sai a Bluetooth ɗin yarinyar. Shi ne abin da ya faru. Ya kike?
Barkanku da hutawa.
Ya ne?
Ya kike?
Ina nan lafiya.
Mun yi da Zara za mu haɗu a nan wajen a daidai wannan lokacin, amma ina ta kiranta ba ta ɗauka ba. Amma na san za ta kira ni.
Maybe kuma tana fa wani abu ne mai muhimmanci.
Yes. Wannan shine abokina da nake gaya miki yana da access zuwa gurin Sadauki. Kuma na mishi bayani dalla-dalla kan ke da ƙawarta na cikin talauci. Kuma kuna so a ɗan kai ta a ɗan samo muku kuɗin kashewa. Kin gan shi nan ba shi da mugunta, buɗar bakin shi ce min yayi Ismail Kawali mai capacity ba ka da.
Ba ki da matsala.
Ba da.
Ba ki da matsala.
Oh, thank you so much.
So fata na dai Allah sa ita din za ta iya.
Ah, no, za ta yi mana da gudu ma. Bari ma ka ga in kira ta.
Wannan tun ɗazu muna jiran shi, gashi ya ƙi zuwa.
To, ya ce gashi nan zuwa dai, ai ya kamata a ce yanzu ya zo.
To ai yana ta ɓata mana lokaci. Ha.
Da Allah ina zuwa, bari in ɗan yi waya. Hello?
Hello Zara. Tuntuni kin ajiye mu fa, ke fa kaɗai fa muke jira ba.
Kaga, gaskiya ni ba zan yi wannan harkar ba.
What?
Da gaske nake maka, wallahi ba zan yi wannan harkar ba.
Me yasa?
Oh, kenan ni mahaukaciya ce. Bayan yanzu haka ana bibiyar rayuwarta, so kake nima a fara bibiyar rayuwata? To idan haka ya faru, ni ta ya za a yi ta ɓalle min?
To amma me yasa baki faɗa haka ba tun farko?
Ni ma sai yanzu tunanin hakan ya zo min.
Gaskiya Zara, barin ɓoye miki ba, kin ba mu matsala. Gaskiya.
Kaga, wannan ƙaramar matsala ce domin akwai babbar matsala.
Wacce kuma?
Motar da na fito da ita an riga an sace.
Wannan maganan banza kike yi.
Na riga na faɗa maka an sace motar da na fito da ita. Ya kake haka ne? Kanka ake ji.
Salamu alaikum. Ba na account number ka.
Zara.
Na?
Ba shi account ɗinki.
Okay.
Wallahi wata matsala ce ta faru. An hana ta fitowa. Wai sai dai in gobe.
To amma me yasa bata faɗa ba tun da wuri?
Wallahi ce mun ta yi rikici ne nasu irin na gida. Abin da ya hana ta fitowa kenan.
So wannan ina ganin ba matsala. Da yau da goben duk ɗaya ne. Ni mutumina zan wuce.
Shikenan, ba damuwa, sai mun yi magana.
To sai ka ji ni.
Aha, ba damuwa.
Ba damuwa.
Gaskiya ta kwafsa mana. Wannan ai iskanci ne, in ta san bata da cikakken yancin da za ta yi sai ta gaya mana mu nemi wata mana.
Ba fa gaskiya na gaya masa ba fa. Abin da na gaya masa ba shi ba ne gaskiyar halin da ake ciki ba.
To menene ya faru?
Ta ce wai ba za ta yi ba.
Ban gane ba za ta yi ba.
Ce ban ta yi ita ba mahaukaciya ba ne. Ya za a yi abin da kika aikata ake farautar rayuwarki a kai, ita ma ɗin ta zo ta aikata irin wannan abin? Ta ina za ta tsira? Ta ina za ta fara?
Aha, iskanci tun farko ta san da haka, me yasa ta ce za ta yi? Kaga, kwatanta min gidansu in je in karɓi mota ta.
Kin san me ta gaya min ne?
Kaga, ni abin da ta gaya min da business ɗinta ni duk abin da ya shafe ni da su. Kawai ka gaya min ina gidansu yake in je in karɓo mota ta.
Ce min fa ta yi an sace motarki.
Me ka ce?
Wallahi abin da ta gaya min kenan, ce min ta yi an sace motarki.
To ai in ubanta shi ke mulkin ƙasar nan sai ta fito min da motata. Duk inda za ta je sai ta fito. Eh? Tashi mu je ka kai ni gidansu, kowaye ubanta a garin nan sai ta ban motata. Ni da nake siyar da raina na je na neman kuɗi, sannan ita take tunanin za ta ci shi a banza? Wallahi ƙarya ta kira min ita.
Ki ba a hankali mana.
In ba a hankali. In ba a hankali. Na dama hankalin da nono na shanye.
King, ɗan tsaya.
Hello?
Hello, Zara.
A'a, sata a hands free. Sata a hands free in ji me take cewa.
Zara, wata irin magana kike gaya min? Ta yaya daga baki mota zaki ce an sace?
To wai Ismail, zan maka ƙarya ne? To me ka isa ka yi? Me ka isa ka yi?
Wallahi to biki isa ba sai kin dawo da motar nan, don uban kuturu yayi kaɗan balantana na makaho.
In ba haka ba fa?
Babu wani option B, sai kin dawo da ita wallahi.
To ina mai baki shawara, ki je ki nemi wata motar. Idan kuma kin ki, wallahi sai na fallasa wa duniya ta yadda aka yi kika rasa motar. Sannan kuma magana za ta je gaban Sadauki. Kin gane ko? Ina so ki ceci rayuwarki. Idan kuma kin ki, sauran ya rage naki. Ina miki fatan alkhairi. Mara kunya.
Kai kai. Wallahi tallahi Zara 'yar akuya ce. Wannan wani irin rayuwa ne?
Ha, Amal. Amal. Me daga kina shan kunu? Ko har yanzu dai abin da muka yi uwarki ne bai wuce ba a wajen ki? Kika duba, wallahi mu kanmu abin da muka yi wallahi mun yi nadama. Dan ban taɓa tunanin cewa abin da muka yi mata ma zai kai haka ba. Ki yi haƙuri.
Haba dan Allah, kun cutar da ita, kun yaɗa ta a social media.
Haka ne, amma in kika duba ita ce ta jawo kanta. Dan ni na zo mata ne da gaskiya, magana aure na zo in aure ta. Kuma ta gane hakan, shi yasa ta yi amfani da wannan damar ni kuma ta cutar da ni. Kuma ya kamata Amal ki san bata kyauta ba. Abin da ta min, na san wallahi in ke ce ba za ki taɓa yin haka ba wallahi. Na san ba za ki, saboda zuciyarki da ta taɓa daban-daban ne.
Amma dai ka san cewar cutar da kuka yi mata ta fi wanda ta yi maku. Kuka je kuka yaɗa ta a social media, kuka ɓata mata suna a idon duniya. Haba dan Allah.
Haka ne. Wallahi ni kaina ban taɓa tunanin abin zai yi haka ba. Dan da na san abin nan zai haka, da wallahi ba zan ba. Kuma ko yanzu ina nadama. Wallahi. Amma ina so in yi amfani da wannan dama a matsayinki na 'yar uwarta. Ina mai ba ta haƙuri, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri.
To shikenan, ya wuce.
To godiya nake. Tsaya mana Amal. Nan ba nan baki mana mu dan dinga gaisa. Hmm? At least dai ko ba komai a dinga dan sada zumunci ko?
081.
Wayan Maya har yanzu ba ta shiga. Ni wallahi hankali na gabaki ɗaya ƙara tashi yake.
Gaskiya it's unlike Maya. In dai komai lafiya.
Wai yanzu duk cikinku babu wanda ya san inda ta tafi?
Na ji dai suna maganar wani deal da Amir. Kuma ta ce in bata lambar Akramakallah, na bata.
Akar makalla? Me ya ta wannan mutumin?
Ni ma dai shi na gani.
A'a, da sake. Bai yarda da shi ba, ya kamata mu neme shi. Sun yi harka da Nadiya abu bai kyau ba. Yanzu ma da ya ta haɗa kai da shi, mu neme ta kuma mu rasa?
Guys, I think we need to remain calm. Har yanzu ba bai kai ga ce mun neme ta mun rasa ba. Mu dai ƙara haƙuri.
Kamar yadda na faɗi, it's unlike Maya. A ce 8 hours bata dawo gida ba, kuma bata kira kowane daga cikinmu ba.
Musamman a wannan ƙadamin da ake ciki. Saboda difa kafin ta fita ta tabbatar min da cewa ba za ta daɗe ba. Har ta ce in dinga shiga ina duba mata Nadiya kafin ta je ta dawo.
Bari na kira Akramakallah na ji. Sai mu san inda take ɗin.
A'a. Kira Amir tunda ya san da magana.
Ka kira shi ne?
A kai kana ci. Shi ya ci. Hello? Eh, mun samu ta da wani gaye. Sa ta cikin mota. Sa ta cikin mota.
Da me ka zo?
Ban taɓa tsammanin tsaurin idonka, hauka, rashin kunya da kuma jahilcinka ya kai haka ba. Bayan duk irin abin da ka aikata wa Fa'iza, ashe har kana da ƙwarin gwiwan da za ka iya takowa ka shigo garin Gusa.
Ai ya zama dole in zo ai, tunda na kunsa mata ajiya a cikinta, dole in zo in duba ajiya na ai.
Kai da Allah saurara da Allah.
Kai har da kai a cikin wannan magana? Allah ka ja baki kai shiru da Allah. Ka bar nan karasa da shi yayan naka wanda ya ƙwace maka mata. Ya jefa ta a ɗaki ya ta more rayuwarsa da ita. Ya ma manta da kai. Shege Bello, yege Bello. Wallahi kai burawo ba.
Bintu tana da juna biyu. Cikin ɗan sarki, wallahi tallahi arziki ya samu.
Wace ce za ta haifi ɗan sarki?
Sai ka ce ba kai ne ka haifi Bintu ba?
Da yiwuwar ba ni na haife ta ba. Amma kuma idan ma haka ne, ke kamata a cikin kowa sani.
Me zafi haka?
Da yake ke jahila ce.
Kai da kai baba. Ya na ga kamar ba kai farin ciki da zuwa na ba.
Gaskiya yanayin da kuka rabu da 'yata ban so a ce ma na ƙara haɗa ido da kai ba.
Ita ma tana can Fa'iza ta harbi ita ma da nata rabon, na ce the same time kenan suka samu.
Wallahi gwanda mu ɗauki gawaki akan ki koma gidan nan.
$10,000 ne wannan? Ah, baba, a kula da cikin nan, ba na so komai ya same shi. Idan aka yi kuskure wani abu ya same shi, rai zai iya ɓaci.
Amma haka ne fatali da umarninsa na bi taki hanyar. Ashe hanyar taki macizai ne da mugayen halittu iri-iri a ciki.
Na ji an ce ita Fa'iza da ita uwar tata suna nema su zubar min da ciki. Shine na zo domin in yi kashedi. Duk abin da ya samu Sultan Junior, na rantse da girman Allah ana iya yin shari'a da ni.
Kamaru kuma kada ku har abada.
Idan ka sake magana sai na ƙara sharara maka mari. So nake in ga ƙarshen ikonka. So nake in ga ƙarshen sakalci da shagwaba da iyayenka suka koya maka. Sannan so nake in ga ƙarshen rashin kunyanka. Ko za ka rama ni?
Amin. Sarki mai adalci.
So kake a mai da kai ba kowa ba, a share tarihin zuri'ar mu. Yanzu ashe kana so ka mutu wani ya hau kan karagar Yamama ba ni ba?
Ƙoƙari nake na hana kaina kashe kaina.
Babu inda zan fita sai dai a fitar da gawa ta a
Hattara dai Sultan, hattara, ka daidaita kalamanka.
Ai gwara mu fita da kafan mu akan a zo a fidda mu.
Baita. Wallahi sai na yi mulkin Yamama. Sai na hau kan karagar da kakana ya hau, da kakan kakana suka hau. Ba zan taɓa bari mulkin Yamama ya kuɓuce daga hannuna ba. Ina nan a Yamama.
Wallahi kai mugu ne.
Ni ba mugu ba ne.
Azalimi kai da uwarka ba kwa son mu da alheri.
Ki tattara kayanki ki bar min gidana.
Ko yankan naman ciki na ake yi kullum ana jefarwa. Wallahi babu inda zan je sai dai a fitar da gawata.
Ka yi haƙuri ka dakatar da su.
Ina ruwanka?
So nake a tara mun mutane. A je har makota a yi hayan mutane masu yawa.
An gama ranka.
So nake a zo a haɗa zanga-zanga, zanga-zangar da za ta rufe zanga-zangar da aka yi na baya.
An gama ranka dai.
So nake yan zanga-zangar a ɗauka gaba ɗaya mutanen Yamama ne suka fito zanga-zanga.
An gama ranka dai.
Muna kira da shugaban kasa da duk wani mai faɗa a duniya. Dan Allah a taimake mu a bar mana sarkin mai adalci. Bai yi komai ba, haka kawai aka cire shi saboda siyasa.
Ina kira ga dukkan masoyana da su koma gida su zauna. Zanga-zanga ba zai haifar da komai ba sai fitina. Sannan ban yarda a biji kowa ba, ban yarda a zagi kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah da Annabi ku rufa ma asiri.
Yamama ta hargitse.
Yanzu ya zamu? Ni kaina a ruɗe nake.
Yes! Yan jakar.
Ka cika gwarzon namiji ɗana.
Ya zama dole waɗannan jagororin zanga-zangan dole sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya sai mun kashe su.
Akwai kai Sultan. Ba wanda za a kashe, ba wanda za a ture.
Ku tattara ta ku fita da ita.
Fa'iza!
Babu wanda zan daga maka kafa. Dole kawai sai mun ɗauki fansa. Ya zama doka ne kawai.
Sultan, ka raina ni fa.
Babu magana raini. Maganan gaskiya nake gaya maka.
Sultan, ni kake wa tsawa?
Abin da ya fi tsawa ma zan yi maka.
Yau zan nuna maka bambanci tsakanin sarki da yarima.
Ya mamata wace kawai lokaci nake jira.
Sarki dogarai.
Komai ina iya yi akan Bintu.
Wallahi sai kun ci one by one.
Da kai kaɗai ya dace na rayuwa. Kai kaɗai ne ka dace da ni.
Tausaya wa kanki, ki tausaya wa 'yarki, ki bar gidan nan da ɗan wasu lokuta.
Bintu ba za ta dawo gidan nan ba har abada.
Ko ana so ko ba a so, ya zama lalle, ya zama tilas, doka ne, Bintu sai ta dawo gidan nan dole.
Cikin gidan sarauta da kai nake da shi ba mu dace ba.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Ni haka matan gida ku miƙe mu yi wasa. Taimaka ganin ki in har da irinsa. Na garago yana ta shelar a ta yasa. Ko ba tambaya gwani shi ke da gasa. Da su yarda ko ma su ki yarda. Kai ko su amince kai ko ma kar su amince sai biki ya amsa bikin biya zaka kwanta. Rawa. Rawa. Rawa.
Sanya shi magatarki yar uwa, zai iya kwatuwa ta sauƙi.